Kaga, ɗauke tripod ɗin.
To ina son ɗan ja baya kaɗan a musamman akan abin da ya danganci maganar tsarance ɗin nan. Yawwa. To shi wannan tsarance ɗin ya kamata tun farko ma da shi na fara tattaunawa a kai. Wato shi wannan tsarance kamar zance ne da ake yi irin na yau. To amma irin wannan tsari na da, budurwa tun da suka haɗu da saurayi ko a kasuwa ko a dandali, za ta iya gayyata saurayin ta ce izo gidansu. Idan ya zo gidan nasu, za su shiga ɗaki su kwana ana hira irin ta saurayi da budurwa. A wani lokacin kuma saurayin ne zai gayyaci ita ya budurwar ta je gidansu, su ma su samu ɗaki su keɓance a zauna a kwana ana hira. To ita wannan al'ada a zarance, ta tsarance ta kau yanzu a ƙasar Hausa. Amma ni wani muhimmin abu da yake burge ni da magana wannan tsarancen a wancan lokacin, kaga za ka ga yaran saurayi da budurwar za su kwanan, amma babu wani abu na asha da zai faru tsakaninsu. To amma kuma da wani kuma abu da suka bujiro da shi a wancan lokaci din, suna kasan a lokacin ana bautar iskokai da tsafe-tsafe na kan gida, na tsafi na gari. To yawanci za ga wannan kowane gida da irin tsafin da ike bautawa a wancan lokaci. To ni sai na ga irin amfani da irin waɗannan tsafe-tsafen ya taimaka wajen rage fitinu tsakanin saurayi da budurwa. Misali, akwai tsafin uwar gona da ake cewa. To duk yarinya ko da ake wa aure, idan dai kan gidansu wannan tsafi na uwar gonan ne, to idan ranar bikin nata izo, kafin a kai ta gidan miji, za a so, ana so a tabbatar a'a, yarinyar ta lalace a waje ne ko ko ta riƙe mutunci da martabarta kafin ta je gidan miji. To akan yi wani tsafi da zai bayyana yiwuwar hakan. Kamar masu bin tsafin uwar gona ɗin, sai a samo gardawa ƙartan maza guda uku, a kawo turmi, a samo ɗan akuya. Manna mazan ɗaya sai ya koma kan turmi ɗaya, ɗaya ya koma ɗaya, suna kallon juna, ɗaya ya kama ƙafafuwan ɗan akuya, ɗaya ya kama kan ɗan akuyan. Shi kuma wannan sai a bashi takobi irin ta tsafi, ya hau kan ɗaya turmin. To sai a ce idan dai yarinya ta kai budurcinta, kai sara ɗaya wannan takobi na tsafi idan yawa wannan ɗan akuyan zai raba shi biyu. Idan kuma ya sara, ya sara, ya sara, ta ƙi saruwa, to yarinyar nan ta riga ta gama lalacewa, ba ta kai budurcinta ba. To masu irin wannan tsafi na uwar gonan kenan. Sannan akwai tsafi na maƙera, su ma suna da irin wannan.
Kaga, ɗauke tripod ɗin. Kaga, ɗauke tripod ɗin.